Ko ina da hujjoji na ko? Kaga hadisin ɗaya ne, bambancin wasali ne. Su suka yi mashi fataha fatatai ne, sai ma'ana ya canza sadakatan ɗin. Mu muka yi mashi gwammatai, sai ba da ainihin ma'anan. To ire-iren wannan, wani lokaci kai ba ma bambancin wasali nan da bambancin wasali, wani lokaci ba ma bambancin wasali, kawai saɓani ne a ina waƙafi yake zai haifar da saɓanin. Ina waƙafi yake ko? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Sai Imamu Malik ya ce, sai al-Imamu Malik ya ce, wa ummahatu nisaikum, kwama kwama, wa raba'ibukum allati, kon ce waqafi, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Saboda haka sai ya ce al-aqdu ala al-ummahati alal banati yuharrimu al-ummahat والدخول بالأمهات يحرم البنات. Ko sai Imamu Shafi'i ya ce a'a, wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum, duka tare suke, dukansu min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Saboda haka ba wanda akadi ke haramtawa, dukansu sai an yi dukhuli da ummahatu nisa'ikum da raba'ibukum allati fi hujurikum, dukansu sai an dukhuli da su. Waye dan sunna, waye dan biɗa? Da Allah faɗa mu, wane ne dan sunna anan, wane ne dan biɗa a cikin su? Kaga ɗabi'an nassin ne, nassi ɗaya ne, aya ɗaya ce, ɗabi'an ta ne ya haifar da a sami saɓani wajen fahimtar ma'ananta. Shi kuma haka ɗabi'an ayoyin Alƙur'ani suke. Shi yasa zaka ji malamai suna ce ma nassi zanniyu dilala, zanniyu dilala. Idan aka ce nassi zanniyu dilala ne, wato ma'anansa zai iya ɗaukan wannan, zai iya ɗaukan wannan. Ina fatan mun fahimta. Suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, bal sun lillinka nassosa qat'iyatu dilala linkin linkin linkin. In ka ce nassoshin shari'a na ahkam a cikin Alƙur'ani 8 bisa 10, 8 bisa 10 zanniyatu dilala ne, 2 ne bisa 10 qat'iyatu dilala. Kuma har wanda suke qat'iyatu dilala din, sai ka zo sai ka sami hadisi ko ya fassara su, ko ya ƙayyada mutlaƙinsu, ko ya hassasa aminsu, ko haka. Har wanda suke qat'iyatu dilala din, a ba ga ayan alola nan ba: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Kaga shafa Qur'ani yazo da shi, kamar yanda Ibn Rushd al-Hafid ya faɗi ko, yace Qur'ani dai kam da shafa yazo, sai dai a sami wankewa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, don ita take fassara Alqur'ani. Ko wa arjulikum ka karanta, ko wa arjulakum ka karanta, duk shafa ne. Saboda wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai ka ce a nan yan Shi'a kuma kamar sun fi gaskiya. To sai dai a ce a'a, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake karantar da Alqur'ani, dan haka sai mu je mu nemi fassaran ya ake wa arjulakum ɗinnan daga karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu riƙa jin su wailul lil aqabi minan nari, sai mu riƙa jin irin waɗannan, sai mu gane ashe wajibin kafa wankewa ne ba shafawa.